Wala tuqbalu shahadatu ghayr al-udul, ba karɓan shaidan mutanen da suka kawo shaida amma ba adilai ba. Adili kada ake karɓan shaidar shi. Shine ce wala yakfi zahirul islam min al-adala. Tunda an ce adili kada ake karɓan shaidar shi, to kawai dan mutum musulmi ne, ya ce shi musulmi ne, an san musulmi ne, baya isa a ce adili ne. A wancan zamani, balle yanzu ma da an ce musulmi ne ya kamata a ƙara bincike, domin me suke ba ma yi. Saboda haka dan kawai mutum ya ce shi musulmi ne ba shine adili ba, sai an sake bincike. Wa shurutul adalati an yakuna shahid. Menene sharadin mutum ya zama adili? Yakuna shahidu, shi mai ba da shaidan nan ya zama balagagge, aqilan mai hankali, hurran ya zama yantacce, wanda bawa ba karɓan bawa, domin me? Shi bawa yana da wani kaskanci al'umma, bai jin kunya yayi ƙarya. Dan an kama shi da ƙarya bai ji komai ba. Kamar yaro ne mai shaye-shaye, yan sara suka, dan an kama shi yayi ƙarya zai ji wani kunya? To kun ga kenan wanda bai jin kunyan ƙarya, ko wanda ke cikin wani kaskanci a cikin al'umma, ba karɓan shaida shi. Musliman, ya kasance musulmi, thiqa, wanda ake yarda da shi, aminan, wanda yake amintacce, afifan, wanda yake kama kanshi, bai fasikanci. Muntafiyatan anhu simatul fisq kullaha, duk wani alamu simat, duk alamun fasikanci gaba ɗaya su koru daga gare shi, irin su shan taban nan, irin duk wani abu dai na fasikanci a same shi da shi. Shine adili. Mutayaqqizan, kuma ya zama wato tayaqqiz mai falke, wato bai da gafala, wato ba ghairun ghaffal, ba wawa wasakare, shatir, wato yana nan falke, yana nan falke, bai da dabitan, kuma mai riƙe magana. Shi dabit, ba kullum ya zo yana magana yanka shakka ba, mai riƙe magana. Ghair mughaffal, ba sakare ba wawa. Arifan bi shahada, kuma ya san yadda ake ba da shaida, menene shaida, me haƙƙin shaida, ya san in yi shaida ƙarya fa shahadatu zur, ya san wayannan al'amuran da wannan shine adilin da in ya zo yi magana a kotu, alƙali zai ce na karɓi wannan. In biyu ake nema, mutane biyu irin wayannan masu sifan nan suka ba da shaida, to alƙali zai natsu ya karɓa kuma ya aiki da shi. Shuruɗu tahammuliha wa ada'iha mutaharrizan 'anil hiyal. To me sharaɗin tahammuluha, ɗaukan shaida? Domin mutum sai yana nan zai ɗauki shaida, ko ya ɗauki shaida wurin wanda ke ya gani, shine tahammuliha. Wa ada'iha, kuma bayar da ita a gaban alƙali, to ya zama cewa an kiyaye taharruz, an kiyaye min al-hiyal, daga hanyoyi na dibara, ba dibara a ciki. Allah ce tatimmu ala man yuqillu tahaffuzuhu, wanda yake tana cika akan wanda yake wato tsarewar shi ta yi kaɗan, wanda yake bai tsare kanshi daga yaudara, to in ya zo wurin bayarwa zai iya yaudara, ko ya zo wurin ɗaukan shahada zai iya yaudara. Hafizan li muru'atihi min ad-dana'a, kuma yana kare kanshi. Muru'a shine mutunci, wani abu ne a ran mutum, muru'a wani abu ne a ran mutum wanda ke sa shi kullum yana neman kyawawan ɗabi'u yana yi da al'adu, kyawawan ɗabi'u da al'adu yake yi, ba wai haramun ba ko makaruhi, kyawawan ɗabi'u yake sa ya yi, shine muru'a. To wayannan kyawawan ɗabi'u sukan ɗauke shi ya bar duk wani abu da yake akwai ƙasƙanci da wulaƙanci. Ana neman muru'a. Wani ya turo min lokacin da aka naɗa Zik president, da aka naɗa shi aka yi sati ɗaya na shagulgula, domin an taso daga mulkin Turawa zuwa mulkin 'yan Najeriya. Shi Tafawa Balewa shine prime minister, kamar shugaban gwamnati. To akwai kuma governor general, kamar sarauniya, don tsarin su ne na Ingila, wanda shi kuma kowa na ƙarƙashin shi, amma bai da wuƙa bai da nama. Shi Tafawa Balewa ya ce shi ya ba da shawara a sa Zik domin a samu zaman lafiya. Nan ga Ibo, shi kuma ga daga arewa, don a samu balance. Kuma to abin da nake so in ce muku nan, cikin shagulgulan na naɗa shi, bayan Turawa sun tafi, baturen ya shiga jirgin ruwa ya tafi, Shine aka zo aka ce za a yi party, za a yi party. Sardauna ma ya halarta wannan party, premier Arewa, premier na wannan Awolowo da na wannan duk sun halarta. Shi ma ya zo. Kusa dai ya shiga Sardauna da rawanin shi ko Tafawa Balewa kuma me da rawanin shi. Cikin party din da ake yi, bayan an rarraba ma kowa abin da zai sha abin nan, sai kuma aka taso ana rawa, aka taso ana rawa da Turawa. Akwai Turawa da suka rage, ana rawa kowa da matan shi ma zai yanzu da matan shi ana rawa. Amma Sardauna da Tafawa Balewa suka samu gefe, ko nuna su ba a yi ba, wasu taso suka yi wannan rawa ba. Me ya hana su wannan rawa? Muru'a, muru'a. To tunda 'yan siyasan mu suka zama ba su da muru'a, adalcinsu ya faɗi. Shi yasa muke gani abin da muke gani. Duka 'yan siyasa ba muru'a. In mutum kun ga tunda ɗan siyasa suke jin kunyan sa rawani ko, muru'a ta faɗi. In kuna son ku gane kamilalle cikakken mutum, inda ya har ya kai wannan matsayi, to lalle wanda ya saka rawani yana da muru'a. Kuma zai saka rawani ya fito da matashi. In kuna son ku san ɗan siyasa mai muru'a, ku duba ku gani matar shi fa, kuna ganin ta? In kuna ganin ta, bai da muru'a. Ko local government chairman ne, ba muru'a, kuma ba adili ba ne, kuma zai yaudara, kuma zai ƙarya. To ana buƙatar muru'a kafin a san cewa wannan adili ne, ya ba da shaida. Domin shaida shi fa wani lokaci kashe mutum za a yi, shaida shi wani lokaci yanke hannu za a yi, shaida shi fa lokaci ƙwace dukiya za a yi, shaida shi wani lokaci fa raba namiji da za a yi da matar shi. Shi yasa aka sa wannan sharuɗai, sai ka samu kamala. Allah ya shirya da mu. A ba wuya haka. Mutane ne ba sa son su, sun fi son fasikai. Mutane ne ba sa son su, sun fi son fasikai. Allah ya shirya da mu. Minar dana'ati ko daga duk abu na wulakanci da kaskanci, wa mimma tatarraqu tuham alaihi. Haka nan duk wani abu sai ya nisanci duk abun da tuhuma za ta zo ta tatarraqu alaihi, za ta zo akan shi. Duk wani abu na tuhuma za ka ga ya nisance shi. Kamar yadda Allah ke maganar munafikai, kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha. Shi duk inda fitina take ba hannu. Wannan adili shi ne ake karɓar shaidar su.